Masu kallon mu da bibiyan mu a wannan shafi na YMB Hausa TV, Yusuf Mustapha Batsari ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin namu na yau na Kundin Fasaha, muna tare da babban baƙo, inda muka yi babban kamu, ɗaya daga cikin masu wasan barkwanci wanda kusan zan ce ba a iya yankin Zone C ko jihar Neja ba. Mutum ne wanda an san shi a kaf faɗin Najeriya idan ana duban waɗanda suka ƙware kuma suke ba da gagarumar gudunmawa wajen nishaɗantar da al'umma, musamman a yanzu a wannan zamani da kafofin sada zumunta suka yawaita. Wanda kar in cika ku da surutu, ba kowa ba ne face Tanimu Ɗanzuru, wanda a yau mun jawo shi a cikin wannan zaure ne domin tattaunawa da shi don jin asalin tarihin shi da kuma irin gwagwarmayar da aka kwaso tsawon lokaci da yake cikin wannan harka ta barkwanci, da kuma yadda yake tunanin za a kawo sauyi ko kuma ci gaba a wannan ɓangare nasu da suke nishaɗantar da al'umma, da ma dai wasu batutuwa da suka fuskanci ko in ce suka shafi wannan harka da Tanimu Ɗanzuru yake yi na wasan barkwanci. Muna maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina godewa.
Farko za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallon mu tun daga kan cikakken suna da ma ɗan takaitaccen, wato da ma ɗan takaitaccen tarihi da ya dangance ka.
Kamar yadda malaman addini suke yi, ni ma zan ɗan ari rigansu in sa.
Masha Allah.
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim.
Allahu akbar.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah khatimil anbiya'i wa imamul mursalin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Dan jarida, an nemi in faɗi wani abu daga cikin da kaɗan daga cikin tarihi na rayuwa na har izuwa inda na waye gari na tsinci kaina a cikin wannan harka ta nishaɗantar da mutane. Alhamdulillah, ba zan manta ba, tun shiyoyin 1985-86 na firamare, makaranta ƙarama, wanda a gaskiya tun da na samu wannan al'amari, wanda idan za mu je wasan PE wanda ake turawa ɗan lokaci da ake bayarwa a je ana nishaɗantar da juna, ni ana ware mini wasu 'yan ajinmu, wasu matan in koya musu rawa, wasu mazan in koya musu rawa ko kuma waƙa. To a hankali a hankali a hankali har muka zo muka fara haɗa wata ƙungiya wadda muke ce mata Samba Drama Group Rijau. An haife ni a Rijau.
Na'am. Da sai in ce mun yi tuya mun manta da albasa ba kaɗan.
Eh, gaskiya, to a yi haƙuri. An haife ni a Rijau gaskiya, kamar da mahaifiya na ke faɗa mani. To na yi nazarin sanda aka haife ni nan a shekara ta dubu ɗaya ka ban huɗu da Hausa, Allah ku haƙuri. 1975-76. Yawwa. To kaga zuwa yanzu mai kallo shine zai faɗi yawan shekaru na.
Sai a gaya mana yawan shekarun Tanimu
Na'am, alhamdulillah. To gaskiya malam, na sha wahala.
An yi gwagwarmaya.
Wallahi na sha wahala. A ƙungiyar mu ta Samba Drama Group mun yi wani bawan Allah da ake ce ma Shagari. Muna yawo da duma, in baka manta ba, akwai duma ta wanda ake ɗinka ganga ana da ita ta ƙwarya. Akwai kuma wata da aka yi da muke ce ma shakiɗi mai kamar turmi. Shagari tun shirin ƙarfe 1:30 za mu fita cikin gari sanarwa.
Na'am, a Rijau lokacin.
A Rijau. Yana rungume da turmin nan mai ganin, wallahi tallahi yana ƙoƙari. Ni kuma zan yi shiri in ɗaura layu da zani da walki da komi da dagage da wuƙa. Ana kiɗi ana na ƴar gazura dodo, na ƴar gazura dodo, sai mun kewaye garin Rijau kaf wallahi.
Ikon Allah.
Ƙarshe mu zo mu sa gate a gidan kara, gidan Isu Kwamas. Za mu zo mu sa kallo naira 10 10.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Aka zo aka ce to ai tunda an fara samun cigaba amma 15. A taƙaice da na faɗa maka ka ji ka faro. Allah ya kawo lokacin bari na Rijau, lokacin ina tallan kayan man shafawa a baro. Kafin nan na yi aski. Sana'ar mahaifina kenan. Zabira nake yawatawa.
Yawanci na zamani?
Eh, na a'a, zabira. Zabira na askin gargajiya. Na ga abin da alhamdulillah sai a hankali. Sai na zo na samu wani bawan Allah, muka haɗa kuɗi, ya bani jari, na fara tura kayan baro.
Cosmetic kamar turare, hoda, sabulan wanka da sauransu. Naga kuma ai to ya kamata in bar Rijau. Na zo na bar Rijau, na dawo Kwantagora.
A lokacin ka dawo Kwantagora ka yi aure?
Gaskiya ban yi aure ba. Lokacin nan na dawo Kwantagora a gidan dambe Keda. Ba zan manta ba, Abdulmumin Ji Mai Gizo, na zo na iske shi a bakin gate. Na zo na gaishe shi, na faɗa mai ƙorafi na ina son in shiga harkar wasa. Ya ce to ai babu damuwa. Ya ce min yana barka da zuwa na. Ya gabatar da ni cikin 'yan wasa. Alhamdulillahi, in taƙaita maka wannan al'amarin, da muka shiga na samu karɓo a wurin su. Ina Allah Allah ƙarfe 4 ta buga ni. Duk inda nake a cikin Kwantagora, na rantse da girman Allah zan tura baro na in roshe in je gida in aje kayana. In ɗauki kayan wasa in wuce gidan dambe can inda ake drama. Alhamdulillahi, sai da na kai matsayin a Kwantagora, ba alfahari ba, idan ba ni na hau fulo dandamalin wasa ba, to ba burgewa. Shi yasa ni a mahauta na Kwantagora ban iya rena su. Da zarar aka ce maka Tanimu Ɗan Zuru zai yi wasa, mahauta alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya Lamunce maka su.
Allah ya lamunce mini mahauta fi sabilillahi. Za a zo ana competition, mahauta ke hita da ni kunya. Kowane irin competition aka sa a gida nan gidan dambe.
To ko da ka zo Kwantagora, ka zo ne a matsayin ɗan zurun koko da can akwai wani wasa da kake yi?
Gaskiya ba a matsayin ɗan zuru na zo ba. Lokacin babu acting ɗin da na iya ma irin in hito ma ɗan shan giya.
Dan kawai ya iya.
Dan nanaye kawai in ta tambele ina faɗuwa, har ake aje min kuɗi ana faɗin in na ɗauka an bani. Wallahi malam ɗan jarida, in taƙaita maka, in ka aje ₦1000 ka in ɗauke ta, ina ganin na yi faɗuwa sai ta kai 30. In na faɗin sai yan kallo a he ana munna ana jin daɗi.
Wani ba shi ake so.
Dama shi ake so, ai ba an bar ba ne in je ɗauka kai tsaye. Kaga bai burge ba kenan.
Eh, gaskiya.
In ta tambele na dai, alhamdulillahi, muka zo aka haɗa ƙungiya. A dalilin ƙungiya muka zo muna ɗan mitin a hankali a hankali a hankali, sai aka ce ah, to ya fara fim.
Ganin yadda dai ƙungiya za ta shiga ba.
Madalla.
Ce harkan a wancan lokacin.
A zai ci gaba. Malam, muka zo aka fara fim, wanda ya fara ɗaukar nauyin fim ɗinmu shine Honorable Jafar DTF, dan gidan ɗan tsoho.
Na'am na'am.
Ya zo ya taka rawan gani da gaske. Jafaru ya yi ƙoƙari. A ba zan manta ba, YAK Yahaya.
Eh, wanda yanzu yana Mina.
Yana Mina yanzu.
Cameraman ne.
Alhamdulillah, edita ne, cameraman ne, kuma director ne.
Kwarai da gaske.
Ya zo shi ma ya sa hannun fasaha shi, ko in ce hannun jarin shi.
A ciki.
Shi ma ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi. Mun yi fina-finai shi ma da dama. To alhamdulillahi, muka yi wannan Umar Kaboji da shi da Honorable shi ma One Star Muhammad S Hausawa. Su ma suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka haɗa wata ƙungiya ta One Star Production. Su ma aka zo aka duka malam, aka sa ganga gwiwa, aka sa ganga gwiwa.
To a wancan lokaci da ka bayyana kun yi fafutuka sosai na ganin cewa za a yi wannan harka ta ci gaba. A wancan lokaci, in ba mu manta ba, kusan kuna gogayya, za a iya cewa daga nan yankin mu muna kallon ku masu gogayya da su marigayi Rabilu Musa Ibro a wancan lokaci.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya Allah. Tunda suna ƙoƙari sosai ɓangaren camama.
Suna yi gaskiya.
Shin a wancan lokaci kun yi ƙoƙarin haɗaka da su na ganin cewa dai an samu an ci gaba?
Gaskiya malam, mun haɗu. Saboda abin da ya ce ban haɗu, idan marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro ya fito tuwa, muka haɗu da shi wurin wasu wasanni. To domin Allah ban ɓoye maka, shi Rabilu Musa da kanshi idan muka haɗu a filin wasa, a dandamalin wasa, yan kallo na dariya Rabilu Musa, shi kuma Rabilu Musa yana dariya na akan irin a yawa acting ɗin da ya ga ina yi, shi ke ba shi dariya. To amma kaga a matsayin shi na gogagge ba za a gane dariya na yake ba, amma shi ya san na sani, ni ma na san ni dariya na yake yi. To kaji abin da ya sa nake ce maka muna haɗuwa da shi gaskiya. Eh.
Ya bayanin yunkurin yin haɗaka da su, kila yin fina-finai, wala Allah shi zai taimaka ma nan a ga cewa ai a muna ganin shi a da su Ibro, kila nan ɗin ma ya ƙara martaba, saboda a wancan lokaci a iya cewa Allah ya ɗaukaka su.
Gaskiya lokacin Allah ya ɗauka su. To amma abin da na fahimta a nan shine, da na bi ta mutane masoya na nan area, to da yanzu ban nan. In ma ɗaukaka ce na samu waga, da a Kano zan same ta. To ɗan jarida, abin da na fahimta, da Kano da Niger Allah ɗaya ne. Allah shi ya ɗauka Kanawa, bai manta da Niger ba. Tunda ana layi na ja, to wata ranar lissafi zai kawo kanmu.
Kwarai da gaske.
To gaskiya ka ji abin da ya hana, amma da na bi ta jama'a da yanzu ina Kano.
Wato Za a iya cewa masoyanka sun taka rawa sosai wajen ganin ka
Eh, gaskiya tsakani da Allah, da yanzu ina Kano, wallahi an ban ƙwarin gwiwa, uba ni ne naki. Na ce to bari in tsaya, in ɗaukaka za ta same ni, ta same ni gidana. Ya zama to masoyana ne suka ɗauke ni, ta dalilin su Allah ya ɗaga ni.
Yanzu kusa iya cewa an samu canjin zamani, ababen da kuka yi a can baya yanzu ba su ba ne.
Ba su ba ne.
A hasali da mun sani cewa kuke ɗauko fina-finan ku da kanku da kuka yi, kuke zuwa kuke tallata ma al'umma, al'umma su sayi, wato CDs kenan.
Wallahi gaskiya. Saya. Ƙwarai da gaske.
Yanzu mun zo lokacin YouTube, TikTok, Facebook, wayanda duk suna biyan wayanda suke amfani da su idan har an kai wato wani mataki.
Mataki, gaskiya.
Ya za ka bayyana yadda ku a nan, musamman kai idan muka ɗauke ka, ka rungumi, ko in ce ka rungumi wannan zamani da muka shigo ciki?
To alhamdulillah, ɗan jarida, Allah shi ne shaida. Ni wannan al'amarin na ɗauke shi ne tamkar kana limamin masallaci, kai alwala, ka dubi agogo. Za ka yi wasa? Tunanin kamar muna can ana jiran ka. Har ga Allah hakan ɗauki wanga al'amari. Kasuwanci na ɗauke shi ba da wasa ba. Da zarar na sa wanga kayan, to tsakanina da Allah ban san mai tare ni in tsaya ba. Gaskiya fi sabilillahi, na yi son sai in na gama na cire sai ka same ni mu ga mu duk magana za mu yi da kai, mu yi da kai. Ka ji abin da ya sa har yanzu ni ban ɗauki waɗannan kayan da kake gani ƙananan kaya ba. Ina iya tahiya wallahi in bar jakana na kayana na shaddodi da takalma, raina bai ɓaci. Na san ina sauka gari da wanga wayancan nan gida za a same su a hanya. Wallahi ban bar wayan ga. Gaskiyar zance.
Masha Allah.
Eh.
A iya cewa an rungumi harkan kenan kayan da na
Sana'a ma mai ƙarfi kuma, ɗan jarida.
Ba za ka bayyana mabiyanka na social media?
Ina samun su. Gaskiya alhamdulillah ina samun su. Da abin da yasa ce maka ina samun su, ka san ɗan adam ajizi ne. Wani lokaci yawan masoyan ma har nakan sa waya na jirgi.
Wato fly mode.
Fly mode. Ko kuma idan na ga mutum na yawan matsawa, sai in ɗauki lambar sai in sa blacklist, wurin baƙaƙen suna. Ya zama to ya neme ni bai same ni ba.
Iya samun.
Kafin in huta da wasu abubuwa, malam, muna samun kiraye kiraye fiye da tunaninka. Wani zai kira ka sai baka wauta sosai, wauta ne maka, amma shi ba wauta a ganin shi.
A ganin shi kawai.
Wallahi Soyayya ce kawai maka. To kai ne maka wauta maka. To idan ka ce zaka dinga yawan hushi, tun kana hushi da wawaye sai ka fara hushi da masoya.
Gaskiya haka ne.
Eh.
To akalla Ɗan Zuru ya yi fina-finai nawa idan muka kuma ɓangaren fina-finai da kuka yi?
Tak, ban iya lissafa su gaskiya.
Suna da yawa.
Wallahi suna da yawa.
Ba mu ko da uku fitattu daga ciki.
To uku fitattu dai na tabbatar da har ga Allah ina tunƙaho da Ɗan Zuru Tela.
Masha Allah, ƙwarai, Ɗan Zuru Tela.
Yana ɗaya daga cikin fim da ya ƙayatar da jama'an Najeriya kaf, wanda suna na makin jin kaɗan ya ɓace, Allah ne ya kiyaye.
Ikon Allah.
Da an ganda za a ga Ɗan Zuru Tela, Ɗan Zuru Tela, Ɗan Zuru Tela, ni kuma na ansawa. Na farko kenan. Sai na biyu wanda muka yi da na Baba, inda ya fito ƙwallo aka ci su.
Na Baba mai waƙa kenan.
Na Baba mai waƙa.
Jamilu.
Mai makoshin zinari. Ya zo yana fushi yana tunƙaho na hito ma ya ce mishi, "Ah, kai ko lahiya?" Ce, "Baba, ka hito makabarta ne?" Ce, "A'a." "Kun yi faɗa ne?" Ce, "A'a." "An ci Najeriya ne." Ce, "An ci uwa kamar an zauna lahiya bare Najeriya."
Sha.
Gaskiya ɗan jarida, shine fim na biyu wanda yana ɗaya daga cikin sunayen da suka ɗaga ni. Sai Almajiran Malam.
Na'am, shi ma tsohon.
A Tungawa muka yi wannan aiki da YAK Yahaya, Allah ya ji kanshi, ba dan ya mutu ba. Shi ma Almajiran Malam gaskiya na fito malami ne. Mun sharholiyar mu, mun buga nanaye over.
Kamar yadda ka bamu labarin da kai da Jamilu na Baba. Na san cikin fina-finan can biyu da ka saho su ma, Ɗan Zuru Tela da kuma Almajiran Malam.
Da Almajiran Malam.
Ba a rasa wani rawa da ka taka wanda har yanzu yana da cikin kanka. Kaɗan muna display ɗin shi ta yadda 'yan kallo za su tabbatar da iya lallai.
To kaga dai, kaga na Ɗan Zuru Tela, rawar da zan iya takawa, ina zaune ina ɗinki, cakaf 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 cakaf, ka gane ai? Sai ga soja ya kamin ɗinki. Muna nan, muna nan, muna nan, muka shirya da soja. Ne mai alƙawari, na ce mai rana kaza ka dawo. Sai na ce yaro na ya auna shi. Ya auna shi. Can ina can aiki ya yi aiki, aiki ya aiki, cakaf cakaf cakaf, sai ga wata budurwa babba malam, ta an sunanta budurwa, ta kawo ɗinki ita ma. Sai yaro na mai shillo sai ya ce, "Oga, auna ta ne." Sai ce mai, "Ka ci ɗan kariyanka, kowane kwastoma ake aunawa, an duba uwa sakarin banza da wahi."
Ka gane ai? Sai na tashi na auna budurwa ko ina yawa, na auna ta ko ina ko ina da ta hita. Sai mai shilla sai ya ce mini, "Oga, ni ana gwada mini bambanci wa ka kawai ka bani gehen auna kata, amma ga budurwa nunan na ta zo, kai ka tashi ka auna." In ta da zazzage shi, ya ce mai, "To cikin kuɗin abincin ka, eh, cikin kuɗin abincin ka, ka mai gidanka iskanci ko?" Inda ya ɗauki, wata rana ba zan manta ba, ya ɗauki allura ya sa mani da na zauna mai kuwa. Ka ga na fuskanci ƙalubale shi ma a wannan wurin. Domin Allah sai shi na Almajiran Malam, inda na hito malami ne.
Shi Almajiran Malam akwai wata waƙa da aka yi cikin Almajiran Malam.
Eh, sai na rera ta.
Kaman kai kai ta.
Ni na yi ta.
Kuma ma ba mu san alaƙa ka da waƙa ba, duk da dai farko ka ce muna kila kana koyar da rawa da waƙa a in ba.
Eh, ina a makaranta.
Eh, a za kana da alaƙa da waƙa, amma kafin mu je ga wannan ɓangaren, ba mu wannan waƙa ta Almajiran Malam.
Ta mun zo aka tara su, na zo na ɗauko allona na kama, "Kayi rawa kai malam, kayi rawa." Ban yi ba. Kayi rawa kai ma.
Muryar ma za ka mana, muryar da kai waƙa.
A haba.
To ai ya fi daɗi.
Eh. Kayi rawa kai malam, kayi rawa ne ban yi ba. Kayi rawa kai malam, kayi rawa, ban yi ba. Ka gane ai?
Bari maka an shi.
Eh, yawa, kayi rawa kai malam, kayi rawa.
Ban yi ba.
Kayi rawa kai malam, kayi rawa.
Ban yi ba.
Ku dube ni ku ce mini na yi rawa.
Ban yi ba.
Ta ringe mu za ku ce mini na yi rawa.
Ban yi ba.
Ka gane ai?
Wato dai ga malam na rawa kuma kai kuma ka ce.
Madalla, kuma ina faɗin bai ba. Kayi rawa kai malam, kayi rawa, ina faɗin bai yi ba. Eh, to ka shi karan kan shi Almajiran Malam irin ɗan badakar da aka ɗiba a ciki.
Kuma akwai wanda ya ƙara ƙayatar da mutane, kusan har yanzu akwai wasu da nake ji suna ɗan rera waƙa. Sai a ce Malam Bilyamuna.
Eh, malam, ai duk a cikin Almajiran Malam ne. Eh, malam biya mini, malam biya mini, daidai da ku nake ban san bihin ba.
To amma Malam Zuru, irin wannan fina-finan naka da kai a baya, amma yanzu a sami su ma?
Ba a samu su gaskiya.
Ya ba ɗora su a yanar gizo.
Wallahi lokacin ba a yi wannan wayewan ba. Ba wai waya ba ta hito ba ne, ta hito, amma wayewan TikTok da YouTube da sauransu gaskiya ba hito ba.
Balle a sha adana.
Wani a ɗora su, kaga da an ɗora su, ɗan jarida, da ana nan ana cin awalin su. Na tabbata har ga Allah har gobe ana kira ba akan tsohon fina-finan mu, amma samun su ya zamo barazana.
Alaƙar ka da waƙa. Kana da basira sosai a ɓangaren waƙa. In ban manta ba, akwai wata waƙa naka da ta yi fice wanda a gidan rediyo ma an bubbuga ta. Ko in ce waƙoƙi ma. Da ya kama ita karan kanta gidan rediyon nan maka, wanda tun farkon waƙan har ƙarshen ta kusan a ɗan zurunka ka yi.
Eh, gaskiya kamar
Me ya alaƙar ka da waƙa tukuna ma?
Wato ka san ai ɓoyo bai da wani amfani a rayuwa. Alaƙa na da waƙa, akwai wani mai gida na, don abokina ne, amma ne tun yana ɗora ni akan wani tsari inda nake cin abinci, to wallahi mai gidana ne.
Dole ya zama
Su biyu ne. Na farko akwai Lamari.
Lamari Kende.
Lamari Kende. Idan ɗan samo ɗan gararuma na ko wani akwangilan waƙan aure ko suna ko siyasa.
A waƙan aure Suna kake?
Ai nukan yi waƙan aure ai.
Siyasa.
A'a, kai ni bana waƙa sosai. To sai in je in ce to Lamari, eh, kaga wata ɗan waƙa da na samu, ya za a yi? Sai ya ji to shi za mu je da shi in haɗa mai sunan ango in na aure ne da amarya da sauran ƙawayenta suna a rubuce, zai bani data ko ya ɗora ni ya ɗauko mana wani kiɗi. Shi zai fara faɗin, yana faɗi ina maimaitawa da yarena, yana faɗi da Hausa ina maimaitawa da yarena, har waƙa ta zama waƙa. Haka kuma shi ma Jamil na Baba, shi kuma waƙan da ya ɗora ni a kanta shi ne waƙoƙi na gidan wasa na gala, ko in ce solo na Baba.
Da sauran na saboda ta rawa.
Na Baba, kar in baka waɗin zagin Hausawa, na Baba ya kai sheki.
Da ma'ana ya burge yana.
Ya burge ni wallahi. Wallahi na Baba na da ilimin haɗa kiɗa.
Gaskiya ne.
Yana haɗa kiɗan solo uba, ya ɗora ni akan wannan tsari masu yawa wanda na daɗe ina yawo a gidajen solo gwargwado, ina hawan abina, ina samun alheri.
Gaskiya ne.
To kaga waɗannan mutanen biyu gaskiya su suka ta'allaka ni da harkan waƙa, wanda har na kai ga wannan matsayi yanzu in na ce ba ni ke waƙa ba, wani ba zai yadda ba. Sau da yawa an sha kira na wallahi a bani gayyata waƙan aure ko waƙan suna ko waƙan siyasa. Shi ke sa wani lokaci ai ba wai ni ne kaɗai ne mawaƙi ba, amma harshen da nake juyawa ina waƙan da ita shine ke nishaɗantar jama'a. In na sa kwason kuma na dinga baza buje na ina ɗan watayawa, to sai a ga abin ya ƙayatar.
Da yi mana ko da baiti ɗaya daga cikin
Dan Zuru, Dan Zuru, Dan Zuru ya zo mai baki yan Hausa. Menene? Ya ce akwai wani baiti da gaskiya na iya. A kwana
Amma ga ita wannan na sabon gidan rediyon Landmark.
Sabon rediyo Landmark, mita 90.5. Malam buɗe rediyon ka, Hajiya buɗe rediyon ka, Alhaji buɗe rediyon ka, ka sha labari.
Sai a ce da zuru maganin.
Kwantagora birnin mai Sudan, yau su ke da landmark ke da yawa ka gane.
Kambarawa.
Ina Kambarawa, ina Kacinawa, ina Zamfarawa, ina Gobirawa, kowa ya buɗe rediyo shi ya sha labari.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Gaskiya sai dai a ce alhamdulillah.
Sai godiyar Allah dan jarida.
Basira iya basira Allah ya Kwakwalwa
Alhamdulillah. Sai dai mu ƙara addu'a da masoya kuma su taya mu addu'a.
Gaskiya haka.
Insha Allah ta'ala.
Farko, ya za ka bayyana mana wato ita wannan harka tukunna a nan cikin gida?
Na'am.
Kwantagora, bi ma'ana tun daga yanayin haɗin kanku ku da kuke wannan harka.
Gaskiya.
Mun sani akwai aminin ka ɗan Gwari.
To yawo yawo.
Akwai su Cokali, akwai su Dila.
Dilar su Ala Kwankwan da sauransu.
Ala Kwankwan da sauransu. Ya ka bayyana mana maybe a ce yadda kuke ƙoƙari ko kuma dangantaka ko kuma haɗin kanku wajen ci gaban wannan harka ta.
To alhamdulillah, ɗan jarida, muna da matsala na samun tallafi. Yau hita batun harkar wasan kwaikwayo. Addinin Musulunci in bai samun tallafi zai samu naƙasu.
A sosai.
Ina ganin haka ne.
Kwarai.
To gaskiya ɗan jarida, muna da matsala na samun tallafi. Su ya kamata su tallafa mana? Ai babu kamar 'yan siyasa.
Kwarai da gaske.
Da su muke faɗi tashi. Muna tallan 'yan siyasa don magana tsakani da Allah. Mu bi dare, mu bi rana, a zagi iyayenmu, mu zagi iyayen wanda ya zagi iyayenmu. Wata fati ta zage mu, mu rama wa fatin da muke so. Amma har yanzu maimakon ya kamata zan ɗora misali a kaina. Ni yanzu nan gwargwado na tabbatar da har ga Allah akwai 'yan siyasa dama da yake sun sani. Amma kasantuwan sai ka je wurin ɗan siyasa sai a sa ka layin waɗanda ke jira. Wanda kuma bai kamata, akwai wanda duk da kai ga zahin kai, wani in ya zo wurinka sai ka saurare shi, saboda me? Da shi aka yi faɗi tashi baya. Wani 'yan siyasa ai suna son wani ne ba don Allah ba, don sun zamo 'yan iska mashaya ne. In baka so shi girma da arziki bai fasa ma gidan ɗin gida ko gidan ɗin mota, ko in ya samu sa ma ya fasa ma kai. To kaga da ire-iren wannan ana son su ne ba don Allah ba. Waya ba ya kamata a ce mu kuma an tallafa mana. To yau ɗan Zuru, a me ya kamata a yi wanda kuma kila ƙungiyar ku za ta ɗan samu ta ɗan ɗaga? To ranka yaɗe ɗan jarida, kaga da yanzu gashi Allah ya gwada mana ka kai ɗan majalisar tarayya misali. Don Allah ina so a taimaka mani, muna da buƙatar kyamara, muna da buƙatar babban waya saboda wasu ƙananan aiki, tripods da sauran dai instrument na kayan aiki. To ɗan Zuru, ka je ka yi min lissafi nawa za su kama. To kila sun kama naira miliyan 1.500 misali ko miliyan 2. Ya yi ƙarfin su, ni na sani, Allah ma ya san ya yi ƙarfin su. To ce to ɗan Zuru, ga naira miliyan 2 ɗin nan, a je a odo kayan nan a kawo mana su in ga yanayin kwalitin su. Wanga in ka kawo su akwai alƙawarin zan maka wani za a ƙara, saboda ba kai kaɗai ke aikin ba, akwai sauran artist. Idan na je na siyo kaya na kawo, in na san quality kaina, in ba san quality ba kaina, in shi ne ba shi ba ne gobe zai sauka, in shi ya bani gobe wani zai bani. Idan na kawo mato ko akalla dai ya ce to ku nawa ne ke tahiya? To ranka dai a ƙungiya na mu 10 ne. To dan zo kai haƙuri, ba kai kaɗai ba ne, ki daga wasu miliyan 2 misali, a je ina son na baka sashe gehe kaza ko gehe kaza, a je a yi mini tsari, a yi min tallan shi, a kamin in gani, in ba ku dama a sake shi a duniya. To kaga idan aka samu haka ta ɓangaren shi dan majalisa misali, to sai kila za mu dawo An ci gaba, sai mu dawo ta ɓangaren ƙaramin level ko kuma ce local government level, chairman kenan ko?
An ci gaba sosai. Yeah, ma ko ɗan majalisar
ko dan majalisar jiha, very good. To kaga shi ma za mu iya zuwa ga wurin chairman, to ranka ɗiya mun zo gaishe ka ne, mu ne company mai suna kaza. A dan zo ai na san ka mana, a kaza kaza, duk wayanka jama'an naka ne, jama'a nawa ne gaskiya. To ranka ɗiya mun zo neman tallafi ne a wurinka. To dan zuru, yanzu kila misali ce mana ai wata yayi nisa ba kuɗi waye waye, amma ka bani sunan ko da mutum biyar ne a cikin ku, za mu ɗora ku, za mu sa ku a cikin local government, ya zama to kuna dan an san wani dan revenue duk wata, kuna dan samun wani abu ku tallafa ma kanku. Kaga in aka yi haka nan, kila mu 10 ne, an tallafa ma biyar, to biyar ɗin nan in ba yan bakin ciki ba ne, kila za ka karɓi 20,000 a wata. To sai mu zo mu haɗa ko mu biyar ɗin da muka sa, sai mu ana sai mu su ma biyar ɗin sai mu ba su wani abu. Kaga wannan ƙungiyar ba za ta rushe ba. To amma ɗan jarida, an zura mana ido kawai, ba wani ci gaba, ba wani tallafi. In kaga ɗan siyasa ya tallafa maka yanzu, wallahi sai an buga gangan siyasa, sai ko in ka zama kalwa ne.
Mu yi haƙuri faɗa ma junan mu gaskiya. Idan ka zama mashayi kuma cikakke, to dan siyasa zai soka, don ya tabbatar da in baka ne ba zai iya fasa ma kai ko ya fasa ma gilas ko ya maka wata ɓannan da yake wallahi sai dai ka bashi da Allah. To ƙarhe ne, bai da abin zai ba ko kare shi ba wani abin zai
Kamar yayin da yan samun katin gayyata ga su kila wasu activities nasu, bi ma'ana wasu harkokin su ko tarukan su, kuna samu?
Babu, gaskiya babu, don bai da bambanci da babu ɗan jarida, da musamman musamman ɗan majalisa, saboda su ne manyan manyan kujeri. Ana iya kiran ka a ce to ƙungiya kaza na yan drama, ku zo muna da wani taro a wani wuri, ki da ku biyar ne, kun hau mashin kun je ko kun hau mota kun bagari kun je an yi biki, an da an ɗauko 50,000 an baku, ki da kun kwana can, ku 10 an baku 50,000, raba mani, duk da yake ni ban yi bas ba.
Kila ma kun kashe abin da ya 50,000.
A ba wai ba ne, kun ɗauki mota, kun ɗauki sauran 'yan wasa, kun je da kayan aikin ku, an baku 50,000. So kaga akwai damuwa.
Gaskiya akwai.
Ku 10 naira nawa nawa kenan? 5,000 5,000.
5,000.
Ka ba iyalinka, wannan da mata biyu da 'ya'ya biyar, wannan da mata ɗaya da 'ya'ya shida, to an baka 5,000 ka je ka kwana, me ka ci? Kaga a taƙaice babu riba. So gaskiya.
To a nan kila a ce wani dama ne ko ƙofa na kira ga su wayannan mutane da muke da su, wasu kalmomi ke gare ka za ka kira gare su?
Kamar su 'yan siyasa, gaskiya an so samu ne, muna fatan Allah ya ba su ikon su gyara. A fa sani cewa duk girman ɗan siyasa bai yi sai da matashi. Ɗan jarida ke tabbatar ma ɗan siyasa, addinin musulunci na kuri da matasa, balle siyasa. Yau mu ne ke isar da saƙo, daga mu sai ku 'yan jarida. Yau duk ɗan siyasa ya zamanto ya samu wata ƙungiya ta drama, ta wasan kwaikwayo, ta jera tare da shi, ana sa ran saƙonnin shi zai dinga isa kawayen da bai ma taɓa tunani ba. Wallahi ayyukan za mu dinga tallatawa. To gaskiya ina kira ga 'yan siyasan mu da wannan kalmomin da muka faɗi, ba mun yi ba ne don mun zage su ko don ɓatanci, a'a, mun yi ne don mu tunatar da su su taimaka mana ga abin da ba mu da shi, amma su suna da shi, Allah ne kuma ya ba su. Don haka ina kira da Allah 'yan siyasan mu, 'yan majalisa na jiha, na tarayya, sanatoci, ciyamomi, kansiloli, duk wanda ke da halin taimaka mana ya taimaka mana domin mu tashi mai alfahari da su.
Na to gabanin ƙarshe, kusan a iya cewa akwai ɗan Zuru na da mai gida?
A siyasa? Gaskiya yana da mai gida, amma matsalar da ake samu, kasantuwan ban tare da shi kusa da kusa, ya sa yanzu ya yadda ni ne ko ya manta da ni ne, wannan sani sai Allah. Shine Malikiya.
Na Abdulmalik Sarkin Daji.
Abdulmalik Sarkin Daji, domin Allah idan na zage shi Allah zai kama ni. Ka san dalilin yasa in na zage Abdulmalik Allah zai kama ni? Ba zan manta ba, auren One Star, mun haɗu shi a Kwemo, mun je ƙwararren lokaci, muka iske an gama ɗaurin aure, an yi program, za a tashi. Na tura wani maroƙi, na ce je ka ce Abdulmalik ya zauna, zan zo yi wasa gaban shi. Kai ka ji da wani isa. Allah ya taimake ni kuma wallahi yana jin magana na. Ya je sake sai ya zauna, mabiya duka sai aka zauna. Na zo ne program gaban shi, ya ji daɗi. Da ya tashi, ka san abin da Abdulmalik ya mani? Sai ya ware ni gehe, sai mana haka: "Dan Zuru, in mun tashi ka same ni gida, ka je wurin babana, ainihin mijin mahaifiyar shi, ya ce ka haɗa da shi a waya." Da na je, ka san abin da ya faru? Na je nasu na ce, "Baba, eh, Abdulmalik ne ya turo ni wurinka, bari in bashi." Sai na ba baban shi waya, suka yi magana. Sai da ya ce mani, "Dan Zuru, buɗe gas nan." Baba ya buɗe sto da kanshi, ya ce mani, "An ce in baka shinkafa ƴar gwamnati buhu 5."
Kai, buhu 5?
Ni nake gaya maka maganar ga, ka san an yi? A na ɗauko buhu 5 ɗin nan, daga ni sai Abdulmalik Sarkin Daji, sai mahaifin shi, sai ko Allah.
Saka sai yanzu da ka faɗi wa duniya.
Sai yanzu da faɗi, amma ka san abin da ya faru? Na ga ban iya ce ni kaɗai, Allah ne ya cishe ni. Sai ne ta kiran lambobin wayan 'yan wasan mu, ne ta kiran lambobin wayan 'yan wasan mu. Na kai shinkafar nan can gidanmu na ajiye, na ɗauki buhu ɗaya tak sai na sa cikin gida. Na zo su cokali, su ɗan waye, su ɗan waye, su ala kwankwan, na ce duk a zo a rubuta sunan mutane. Aka rubuta sunan mutane, mai kwano 5, mai kwano 3, mai kwano 4, mai kwano 10, mai kwano 1, mai kwano 2. Haka aka raba shinkafan nan kaf. Sai da aka gama rabon shi, to Abdul Malik Sarkin Daji ma da wannan shinkafa. Amma domin Allah, tun daga wannan kyauta Allah bai sake ci da ni ba. Dan ba zan ce bai bani ba, Allah ne bai ci da ni ba.
Kuma baka ji ba, kila ba kai kamar ka ce farko kai baya baya da shi.
Eh, gaskiya ba mu kusa tare da shi tsakani da Allah, kuma har ga Allah ban iya zagin shi. In har ban yaba shi ba, to bai kamata in zagi Abdul Malik ba. Wallahi yana saurare na. Magana na tsakani da Allah, alhamdulillah.
To yanzu a ƙarshe, me kiran ka ga tun daga kan al'umma, masoyanka da kuma abokan aikinka?
To ina kira ga masoyana da kuma sauran 'yan wasa na ko?
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya ƙara mana haƙuri.
Amin.
Duk abin da kake kaga babu jarabawa, to akwai damuwa.
Gaskiya haka ne.
Ni na ɗauki wannan rashin samun kuɗin ga har yanzu jaraba ni ne Allah ke yi ya gani yaya wai zan jure. To Allah na gode na kuma jure.
Saboda ana ne kan ne.
Ina nan Allah ya sani na ɗauki abin nan kasuwanci. Saboda haka ina kira gaba ni kaɗai ba da sauran 'yan wasanninmu da kowa ya ɗauki wannan al'amarin kasuwanci, kar mu ɗauke shi faɗala. Alhamdulillah, ka ji kiran da nake so in ga 'yan uwana 'yan wasa da sauran kuma masoyana. Na'am.
To muna godiya sosai Tanimu Ɗan Zuru da lokacin ka.
Alhamdulillah. To na gode ƙwarai.
Muna fata kila idan muka saki wannan bayani, kila akwai wanda suke da wata tambaya kila da ban tambaye ka ba a cikin hiranmu, wanda kila in akwai wani mu sake gayyato ka, za mu sake samun ka domin amsa ita wannan tambaya, kila da wasu daga cikin mabiyan wannan shafi nawa mai albarka.
To alhamdulillah.
Kila za su yi, tunda na manta baka dan kila cikin hikimomi da Allah ya maka baka waƙe mini shahin nawa ba. Ko in ce baka barkwance mini shahin nawa ba.
A shahin Eh, kace sunan Kaga ji ala mashani an yan ɗinka abin ga an yan bin tibin ka.
YMB Hausa. Eh, YMB.
Ai kana wace ma labari.
Eh, ina
Kuma kun san ku yan jarida wani lokaci ya alirmabin ku na da yawa, in mutum ya su da baka ta ku shiga yake ruwa. Wato amma ba kawai da mini ma'anar IMB TV ba.
Eh, to ai suna na ne Yusuf Mustapha Batsari.
A'a.
Eh, Hausa TV.
To Allah mun jagora.
Amin ya Amin.
Allah maka mala'ikan daɗi. Eh, na gode, Allah gama maka mala'ikan daɗi.
Amin, ana son shi. Mala'ikan daɗi ana son shi. Amin ya Allah.
To na gode ƙwarai da masu sauraron mu.
Sosai Kallon mu, abinda kila za mu iya kamo kenan a cikin wannan shiri da na musamman tare da shahararren mai wasan barkwanci Tanimu Ɗan Zuru.
Alhamdulillah.
Da fatan kun ji daɗin wannan zantawa kuma ya ƙayatar da ku. Ta iya yiwuwa daga cikin ababen da kuka so ku ji daga Tanimu Ɗan Zuru, kila ni ban taɓo wannan ɓangare ba. To in akwai, kuna iya rubuta mana a comment section. Wala Allah in Allah ya yarda za mu samu wani lokaci domin ya amsa wannan tambayoyi, mu kuma ƙara gabatar muku da wato wannan amsa zuwa gare ku. A madadin shi karan kanshi babban bakon namu Ali Mustapha Yusuf Tanimu Ɗan Zuru.
Yusuf. Tanimu Ɗan Zuru.
Abin mamaki, shi fa babana ne, sannan ni ma baba.
Eh, mun haihi juna ne. Ni Mustapha Yusuf. Shi kuma Yusuf Mustapha.
Yusuf Mustapha Batsari daga tashar YMB Hausa TV ne ke cewa mu kasance cikin